Kundin cinikayya kashi na 5. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin kundin cinikayya. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda haka ta ci gaba da gudu ba tare da ta dakata ba, yayin da zufa suka bi suka lulluɓe jikinta baki ɗaya. Cikin rashin sa'a kafar ta ya bugu da wani dutse, nan take ta faɗi tare da fara gangarawa cikin daji mai cike da bishiyoyi da namun daji. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Haka ta ci gaba da gangarawa a ƙasa har ta faɗa a cikin wani ƙaton kogi mai wanda ya cika da ruwa. Nutsewa ta yi cikin ruwan yayin da kukan jaririya ya karaɗe ga baki ɗaya ilahirin dajin. Wani itaciya ta hango daga can nesa, da sauri ta fara ƙoƙarinta na iyo ta isa har ga wannan itaciyar, sannan ta saka hannuwa tare da riƙe itaciyar ƙam a hannunta, sannan ta fara yunƙurin fitowa a cikin ruwa. A hankali ta fara jan itaciya yayin da ta fara sama daga cikin ruwan. Cikin rashin sa'a itaciyar ta tsinke yayin da Mrs. Laila ta faɗa a cikin ruwan. Nan take ruwa ya sake shige mata baki da hanci, yayin da hakan ya jawo ta kasa numfashi sosai. Nan da nan namun daji suka fara fitowa, birirrikai ne gaba ɗaya suka zagaye kogin. Da sauri Mrs. Laila ta ja da baya tana mai ambatar sunan Allah. Fuskantar ta suka yi da cewa tana da buƙatar taimako, hakan yasa suka fara tsalle kan bishiyoyi suna ciccire itatuwa da ke jikin bishiyoyi, sannan suka ƙara haɗa igiya da shi tamkar mutane. Nan da nan suka ɗaure igiyar jikin wata ƙatuwar bishiya, sannan suka jefa wa Mrs. Laila da ke cikin ruwa igiyar, a yayin da su kuma suka ja da baya domin ta taimaki rayuwarta da kanta. Riƙe igiyar Mrs. Laila ta yi ƙyam a hannunta, sannan ta fara jan igiyar tana yin sama, sai da ta je sama daga cikin kogi sannan ta ijiye yarinyar tare da yi wa Allah godiya da cetonsu da su waɗannan birurrukan suka yi. Cikin farin ciki ta kalli yarinyar sannan ta ce, "Bayan wuya sai daɗi, Allah ya yi wa rayuwarki albarka, daga yau sunanki zai kasance Amra." Ta faɗa tare da rubuta sunanta da jinin da ke fita daga hannunta a jikin ƙaramin dutse da ke kusa da ita a kogin. Bayan ta gama rubutawa ne ta fara ƙoƙarin fitowa daga cikin kogi da igiyar da ke hannunta. Nan take ta ji saukar bindiga a saitin zuciyarta yayin da jininta ya fesu jikin jaririyar da dutse. Nan take ta saki igiyar yayin da ruwan ya yi awon gaba da gangar jikinta. Nan take birrukan nan su kawo jami'ai tare da fara yayyakusansu da cizo. Ihu jami'an nan suka yi yayin da suka fara guduwa tare da barin ilahirin dajin gabaki ɗaya. Komawa kan jaririyar suka yi, jin yadda take ta faman kuka ya sanya sauran namun dajin irin dai suka rikice su ma. Wannan kenan. Wallahi Nadiya, ba zan bari ki ajiye jaririyar nan a cikin wannan gidan ba. Shin kin yi hauka ne da har za ki kawo min wata barin yarinya cikin gidana wanda ban san ina ta fito ba, ban san meye ne asalinta ba? Nadiya, ki fita daga cikin idona na rufe fa. Ki fita daga cikin idona na rufe fa. Kina yin abin da kika ga dama a ƙarƙashin igiyar aure na ko a gidana. Kada ki bari fa na canza daga yadda fa kika san ni fa. Kina jin abin da nake faɗi ko? Idan har kina son zaman lafiya, to wallahi ki san yadda zaki ki fitar da yarinyar nan daga cikin gidan nan. Domin babu dalilin da zai sa in riƙe yarinyar da ban san daga ina ta fito ba. Hawaye Nurse Nadiya ta ji suna ƙoƙarin sauko mata. Saurin share su ta yi sannan ta ce, "Shikenan, zan yi kamar yadda ka ce, amma ka bari na bata abinci ko da Sri Lanka ne, saboda na san tana jin yunwa sosai, gashi ko shayar da ita ma ba a samu a kai ba." Shikenan, mijin ya faɗa tare da shigewa ɗaki. Mai da kallon ta Nurse Nadiya ta yi kan jaririyar, ganin yadda take ta faman kuka ya sa ta miƙe tsaye tare da nufar cikin kicin domin haɗa mata wannan abun nasu na jarirai. Cikin ƙanƙanuwar lokaci ta gama haɗawa yayin da ta fito da abun ɗin cikin ɗan ƙaramin fida, da alama ita ma tana da ‘'yar koɗa. Aje fidar ta yi a kan tebur sannan ta ɗauki jaririyar daga kan kujera, ita kuma ta zauna yayin da ta ɗora jaririyar a kan cinyarta sannan ta fara bata wannan abun ɗin tana sha. Sai da ta gama tsaf sannan ta kuma yi wa yarinyar wanka a karo na biyu yayin da ta shigar da ita ɗaki tare da saka mata kayan jarirai da mijinta ya siya ma yaranta. Sakawa yarinyar su ta yayin da kayan suka yi wa yarinyar kyau tare da karɓar Jikin nata. Nan da nan bacci suka kwashi yarinyar bayan ta ci ta ƙoshi. Ganin hakan ya sa ta ɗauki tawul tare da goya yarinyar a bayanta, sannan ta shige toilet tare da ɗauro alwala. Bayan ta gama yin alwalan ne ta fito daga toilet ɗin, yayin da ta ɗauki dadduma tare da hijabi, sannan daga bisani ta tada sallah domin gabatar da sallah. Bayan ta idar da sallah ya sa ta fara askar tare da lazumi, yayin da ta fara kaiwa Allah kukanta a lokacin. Tana zikiri, tana ambaton Allah, tana yi masa kirari cikin ƙasƙantar da kai tare da ladabi da biyayya. Bayan ta gama ta miƙe tsaye tare da nufar hanyar falo. Zuwanta ke da wuya ta tarar da mijinta riƙe da akwati yayin da yake tsugune yana ƙoƙarin buɗe akwatin. Da mamaki ta bi shi da kallo, sannan ta ce, "Mai gida, me kuma za ka yi da akwati a wannan tsakiyar daren?" Murmushi ya sakar mata sannan ya ce, "Wannan akwatin ina zuge shi ne domin mu saka yarinyar a ciki, sannan mu jefar da ita kan titi. Kin ga duk wanda ya tsince ta ya yi sa'a sai ya riƙe ta." Saurin ja da baya Nurse Nadiya ta yi sannan ta ce, "Wannan ai rashin adalci ne. Ta yaya muna ji muna gani za mu saka marainiya a cikin wannan akwatin? Zafi ma kaɗai ya ishe ta, kuma mu rasa ma inda za mu aje ta sai bakin titi. Muddin ina nan to ba zan taɓa barin hakan ta faru ba, sai dai idan bana numfashi." Miƙewa mijinta ya yi sannan ya fara tunkarar inda take. Bai yi wata wata ba ya zuba mata lafiyayyun maruka har guda biyu. Dafe kuncinta Nurse Nadiya ta yi yayin da jaririyar da ke kwance a bayanta ta yi matuƙar razana da jin sautin duka. Nan take ta fara kuka. Ɗago idanuwanta Nurse Nadiya ta yi wanda suka ciko da hawaye. Nuna ta mijinta ya yi da ɗan yatsarsa sannan ya ce muddin baki bi umarni na ba, kin yi abin da na ce ba, wallahi sai kin gane cewar Allah ɗaya ne. Domin ni ba zan lamunce na je maƙargama ba saboda wannan yarinya da dangi uwa uba. Don haka ki yi min shiru, ki miƙo min yarinyar nan na je na jefar da ita a bakin titi. Girgiza kai Nurse Nadiya ta yi tare da fara ja da baya ta ce, "Ba zan taɓa miƙa maka wannan jaririyar ba, sai dai ka kashe ni idan za ka iya, amma ba zan bari ka jefar da yarinyar nan ba, ko da kuwa za ka yi ta hanyar ƙarfi ne. Domin ba alƙawarin da na ɗaukar wa mahaifiyarta ba kenan, ban ce zan je in yasar mata da yarinya cikin wulaƙanci da wulaƙantarwa ba." A fusace ya yi kanta tare da fuge zanin da ta goya yarinyar da shi. Nan take jaririyar ta faɗi ƙasa yayin da kanta ya bugu da jikin tebul ɗin da ke tsakiyar falo. Nan take yarinyar ta fashe da matsananciyar kuka mai sauti. Ture Nurse Nadiya mijin yayi yayin da ta faɗi ƙasa, mai da kallon sa akan jaririyar tare da miƙa hannuwa ya ɗauko ta, sannan ya nufi inda akwatin yake da jaririyar. Sauri riƙe ƙafarsa Nurse Nadiya ta yi, hawaye na zariya akan kuncinta, ta ce, "Na roƙe ka dan girman Allah, na roƙe ka dan darajar fiyayyen halitta, kada ka jefar da yarinyar nan. Ka yi tunanin idan ‘yarka ce aka yi mata haka za ka ji daɗi? Don Allah, ba dan ni ba, ko don duban halin maraici da take ciki. Na roƙe ka, ta rasa kowa nata, ka ƙyale ta, don Allah na roƙe ka. Idan ka ce za ka yi haka za ka shiga haƙƙin marainiya, ka taimaka ka ƙyale ta." Ta faɗa tare da fashewa da kuka tana roƙonsa cikin ladabi da biyayya. A hasale ya wabce ƙafar shi daga hannunta ya yasar da ƙafarsa dama tare da naushin cikinta. Take Nurse Nadiya ta saki wata iriyar razananniyar ƙara, nan take idanuwanta suka fara lumshewa. Kallon jaririyar da ke hannunsa ta yi sannan ta ce, "Allah, ga baiwarka nan, ka kare ta a duk inda take, sannan ka shiga cikin lamuranta, ka sanya maƙiyanta su yi dana sanin abubuwan da suka aikata mata tare da sauran 'yan uwanta mata. Ya Allah, ka saka wa yarinyar nan tare da sauran 'yan uwanta, su ne za su zamo jagororin wannan garin, yayin da maƙiyansu waɗanda suka yi sanadiyar faɗawarsu cikin wannan mummunar yanayin su zo suna duƙa musu." Tana kaiwa nan ta yi shiru alaman ta suma. Saka yarinyar mijin Nurse Nadiya ya yi a cikin akwatin yayin da ya nufi hanyar waje da ita. Saka akwatin ya yi a bayan mota yayin da kukan jaririya kawai kake ji domin ta kasa shakar iska daga cikin akwatin. Yayin da idanuwanta waɗanda suke blue suka ƙara rinewa sosai saboda kuka. Buɗe gate ɗin yayi yayin da ya koma jikin mota tare da shigewa ciki. Tada motar yayi, daga bisani ya fita daga cikin gidan hankalinsa kwance. Sai da ya tafiya mai ɗan nisan gaske yayin daga baki ɗaya mutane sun rurrufe shagunansu saboda dare ya riga da ya ɗan ratsa sosai. Can ya samu guri a tsakiyar titi da babu kowa mai wucewa balle ma a samu mai ganinsa. Ya yi fakin ɗin motarsa sannan ya fito daga cikin motar tare da buɗe bayan boot ɗin.
Fito da akwatin yayi daga cikin motan sai da ya tabbatar da babu mai ganinsa, sannan ya ajiye akwatin a tsakiyar hanya inda mutane ke wucewa, sannan daga bisani ya bar wajen da sauri tare da shigewa cikin mota, ya bar haraban wajen ma gabaki ɗaya, babu shi babu dalilinsa. O waɗannan 'yan ukun suna ganin rayuwa tun kafin su san ma menene ciwon kansu. Ko yaya za ta kasance da jaririya mai blue eyes? Yanzu ɗaya na daji, ɗaya tare da namun daji, ga kuma ɗaya a maƙargama, yanzu kuma ɗaya na bakin hanya. Sannan yaya girman su zai kasance su ukun? Ko ta yaya za su haɗu da juna nan gaba sannan su san su ɗin su uku ne? Mu dai je zuwa a cikin wannan littafin mai suna Kundin Cinikayya, wanda ya samu rubutu daga jajirtacciyar marubuciya Aisha MB, wanda ya samu ɗaukar nauyi daga antinmu baki ɗaya, Anti Amina. Ita ce ta ce in kawo muku labarin nan domin amfanuwar 'ya'ya mata baki ɗaya na duniya, musamman ma duniyar mu ta Hausawa, musamman ma 'yan gwagwarmaya waɗanda suka yi ƙoƙarin ganin sai sun taimaki 'yan uwa domin ci gaban rayuwarsu da ƙarfin da su Allah ya ba su, wanda su waɗancan ba su da wannan dama. Wanda ni kuma Sadiq Namiji One ta ce in karanto muku shi. Mu koma cikin labarin mu ko? Babu abin da jaririyar ke ta faman yi sai kuka, yayin da namun jeji suka bi ta da kallo. Nan take wasu daga birurruka suka fara arewa kan bishiya yayin da suke nufan gida zuma tare da ɗaukar kashin zuma suka nufo inda jaririyar take. Suna isa suka saka mata a baki. Nan take ta fara tsotson zuma tana yi tana kuka. Ɗaukar ta goggon biri yayi tare da ɗora ta akan cinyarsa a yayin da yayi mata lulluɓi da ganye, sannan ya fara bata zuma da kansa. Nan da nan gaba ɗaya namun daji suka tsaya tare da zagaye su. Nan take jaririyar ta kalle su tare da sakin murmushi tana ƙarama. Saka shi suka yi a cikin sel yayin da suka fara jibgarsa ta ko'ina suna dukan shi, shi kuma sai da suka tabbatar da ya jikkata sosai sannan suka ƙyale shi. Zama DPO yayi yana kallon sa ya ce, shin wane ne ya tura ka don ka taimaki Mrs. Laila? Ba za ka faɗa ba ko sai an ƙara maka doka? Ɗago da rinannun idanuwansa ɗan sandan yayi sannan ya ce, ni ɗin jami'i ne, kuma doka ba ta yadda jami'i ya daki jami'i ba ba tare da wani ƙwaƙƙwaran hujja akan hakan ba. Abun da ya aikata, sannan kotu bata baka damar yin hakan ba. Muddin kotu ta gano, to tabbas sai an cika tarar maƙudan kuɗaɗe, sannan kuma a dakatar da kai daga aiki. Baki sake DPO ke kallon ɗan sandan sannan ya ce, ni tun da nake ban taɓa ganin ka a cikin rukunan 'yan sanda ba. Ƙarya kake, kai ɗin ba ɗan sanda ba ne ba, kama ka yi kama da ɗan sanda ba. So dai kake ka faɗi abin da za ka kare kanka da shi ko? To ni kuma ba zan bar hakan ta faru ba. Muddin ina nan sai na tabbatar da cewa kotu ta hukunta ka bisa ƙwaƙƙwaran hujjoji da nake da su a kanka. Don haka ka faɗa min gaskiya domin a sassauta maka hukuncin da za a yanke maka. Murmushi ɗan sandan ya yi sannan ya ce, ko za ka yi kai gobe kana duka na ba tare da tambaya na ba, ba zan taɓa faɗa maka ba, sai dai ka yi duk abin da ka ga za ka yi. Tashi tsaye DPO ya sannan ya ce, oh haka ka ce? Na yi duk abin da zan yi, na yi duk abin da zan yi kake so ko? Shikenan, za ka ga aiki kuwa da cikawa. Yana kaiwa nan ya ƙwallawa wani jami'i kira. Nan da nan jami'ai suka hallara a cikin sel ɗin, yayin da ya ce da ɗaya daga cikin jami'ai da ya ɗauko masa dutsen guga. Nan da nan jami'in ya ɗauko masa dutsen guga kamar yadda ma ya buƙata. Saka iron ɗin ya yi a cikin socket wanda ke kunne, yayin da ya saka suka tuɓe masa baya. Ɗaukar iron ɗin yayi wanda ke fitar da tiriri saboda zafi, ya kalli jami'in ya ce, zan ƙara tambayar ka a karo na ƙarshe, idan har ma baka bani amsar da nake da buƙata ba, zan ɗora maka wannan iron ɗin a jikinka. Cikin rashin tsoro ko fargaba ɗan sandan ya kalle shi sannan ya ce, me kake jira? Maza ka aiwatar da abin da kake niyyar aikatawa. Kada ka yi tunanin ma za ka tsorata ni da wannan dutsen guga. Idan wahala ne, jikina ya riga da ya saba da wahala. Da na faɗa maka gaskiyar abin da kake nema, na gwammaci na fuskanci kowace irin tsanani ko duka da za ta fito daga gare ka, ko kuma in ce daga gare ku. Don haka maza ka fara, kar ma ka tsaya ɓata ma kanka lokaci. Kallon jami'in DPO ya yi yayin da ya saka muka kwantar da ɗan sandan. DPO bai yi wata wata ba, ya ɗora ayon mai zafi a jikin ɗan sanda. Haba Zainab, kina magana kamar wacce bata san ƙaddara ba. Haihuwa fa na Allah ne. Na san muddin lokacin mu yayi za a ƙwanƙwasa mana ƙofar alkhairi. Don haka don Allah ki daina kuka.
Likita ya ce idan kina shan maganinki a kan lokaci za a samu sauƙi. Dattijon ya faɗa yana mai ci gaba da tuƙi, yana kuma ba ma matarsa haƙuri. Matar da ke kusa da shi ce ta ɗago da jajayen idanuwanta tare da ɗorawa a kansa, sannan ta ce, "Mai gida, me kake so na yi to? Me kake so na yi? Yanzu kimanin shekaru 10 kenan muna ta fafutuka wajen neman haihuwa. Ta yaya kake tunanin ba zan yi kuka ba? ‘Yan uwanka da mahaifiyarka gaba ɗaya sun saka min ido, kuma ni ma ban taɓa ganin laifinsu ba, saboda babu wata uwa da za ta so ta bar duniya ba tare da ta ga jikanta ba. Ni kawai dai ka bar ni na ci gaba da kukana, ko zan ɗan samu sassauci a cikin zuciyata. Zuciyata zafi take yi mini." Girgiza kai mutumin yayi sannan ya ce, "Kar ki damu Zainab, Allah yana sane da mu. Insha Allahu next week za mu je America domin a duba ki, kin ji? Kuma da yardan Allah komai zai yi daidai. Na faɗa miki ki daina damun kanki, kin ji?" Da wani irin sauri ya ja wani mugun birki, saurin ɗago da kai Zainab ɗin ta yi ta ce, "Me ya faru, mai gida?" Fita daga cikin motar mutumin yayi yayin da ita ma matar ta fito waje. Kallon akwatin mutumin yayi sannan ya ce, "Kin ga wani akwati? Ina tunanin mutum ne ya manta shi a wajen. Kin gani?" Kasa kunne matar ta yi a jikin akwatin, zaro ido waje ta yi sannan ta ce, "Kamar fa na ji motsin wani abu a ciki. Don Allah ka zo mu tafi, kada wani abun ya cutar da mu. Yanzu fa dare ya yi sosai, ya kamata mu bar wannan wajen." "Ki tsaya Zainab, zan je na ɗauko akwatin, ke dai kan ki zuba ido kawai ki gani," ya faɗa tare da nufar inda akwatin take. Addu'a yayi yayin da yayi bismillah sannan ya sanya akwatin a hannunsa. Jin da nauyi ya sa ya kuma tabbatar da cewa akwai wani abu sosai a ciki. Zuwa yayi har gaban motarsa sannan ya ajiye akwatin. Dafa kafaɗar shi matar ta yi cikin tsoro sannan ta ce, "Don Allah kada ka buɗe, ina jin tsoro." "Don Allah Zainab, ki haƙuri ki bar ni na buɗe wannan akwatin. In ba haka ba hankalina ba zai kwanta ba," ya faɗa yana mai zuge akwatin. Sai da ya zuge akwatin gabaki ɗaya sannan ya yi bismillah tare da buɗe murfin akwatin. Zaro idanuwa waje gabaki ɗayansu suka yi a yayin da zuciyoyinsu ya fara dukan uku uku. Baki na rawa matar ta ce, "Me nake gani haka? Jaririya ce da suka saka a akwati. Wani mara imani ne ya aikata wannan abun? Wani azzalumi ko azzaluma ce ta aikata wannan abun?" Fiddo jaririyar mutumin yayi sannan ya ce, "Yanzu ba lokacin magana ba ne, mu fara kai ta gida, in ya so gobe ma kai ta police station ko gidan rediyo domin bincikar inda iyayenta suke." Karɓar jaririyar matar ta yi sannan ta ce, "A'a, babu abun da za a ba inda za a kai ta. Za ta zauna tare da mu har tsawon ƙarshen rayuwarta. Me yasa iyayenta za su watsar da ita su bar ta a cikin wannan mawuyacin hali? Yanzu da a ce ba mu zo da wuri ba, da tuni ma ta rasa rayuwarta saboda rashin iska. Tunda har waɗanda suka haife ta ba su san ma su so ta ba, ni ina son ta kuma zan riƙe ta tamkar 'yar da na haifa da cikina. Ina so kuma ina ƙaunarta, don haka kamar yadda ka faɗa next za mu bar ƙasar nan baki ɗaya domin mu je mu gina sabuwar rayuwa tare da yarinyarmu," ta faɗa tana mai rungumo jaririyar akan ƙirjinta. Abubuwa da dama a cikin labarin nan sun faru, in na ce zan ci gaba da biya muku shi tabbas za mu ɓata lokaci mai tsawo. Saboda haka na je na dawo, ni ma na ƙara shekaru, na ƙara girma. Bayan shekaru 10 abubuwa da dama suka kasance. Kwance take akan benci na ajin yayin da hayaniyar yara ya cika ajin gabaki ɗaya. Ɗago da ranannun brown eyes ɗinta ta yi tare da ɗorawa kan yaran da suke ta faman wasa a cikin ajin. A hankali ta ɗago da fuskarta gaba ɗaya. "Masha Allah," bakina ya iya furtawa lokacin da na yi gamo da cutie and pretty face ɗinta mai matuƙar kyau. Lumshe idanuwanta ta yi wanda suka kumbura sosai saboda kuka, sannan ta buɗe su baki ɗaya. Miƙewa tsaye ta yi tare da nufar inda sauran ɗalibai na ajin suke. Suna ganin ta ta iso wajensu, gaba ɗaya suka yi saurin barin wajen. Kallon su ta yi cikin shishshekar kuka ta ce, "Wai me yasa ma a koda yaushe kowa ke guduna idan na tunƙari inda kuke? Ban san me na yi muku ba. Ni ma ina son kasancewa tare da ku, ina son na yi wasa sannan mu yi karatu tare. Ba na jin daɗin zamana ni kaɗai a cikin wannan makaranta," ta faɗa tana mai fashewa da kuka. Kallon ta ɗaya daga cikin yaran yayi sannan ya ce, "Kin ga Zara, mu ba za mu iya zama da 'yar maƙargama ba. An ce mamanki shaiɗaniya ce tana kashe yara, kuma ke ma a cikin maƙargama kika taso. Yayin da ita kanta wacce ta riƙe ki 'yar maƙargama ce. An ce gaba ɗaya ahalinku rabuwa suka yi da ke saboda ba za su iya riƙe ki ba.
Mu ma kuma ba za mu iya zama ko mu yi tarayya da ke ba, saboda mu ma kada mu je ki kashe mu. Wata a cikin ɗaliban ta ce, "Ni ma mahaifiyata ta faɗa min cewa kada na kuskura na haɗa ƙawance da ke ko na zauna da ke, in ba haka ba za ta ɗauke ni. Don haka ma don Allah ki rabu da mu, kar ki shiga cikin mu, mu ba za mu zauna da 'yar makashiya ba." Kallon su Zara ta yi sannan ta ce, "Ƙarya kuke, mamata ba muguwa ba ce. Idan kuka ƙara cewa mamata muguwa ce, sai na kai ƙarar ku wajen shugaban makaranta." Ɗaukar jakan ɗalibai suka yi tare da jefa mata a jiki. Duka-duka nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Sadiq Namiji One ke tare da ku a kullum da koyaushe.